Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Musty Tech TV. So kamar yadda kuka sani, a wannan shi CEX.io ɗin, a wanda suka yi magana a tun kwanaki, wanda zan ce mun daɗe muna yin sa, I think like mun kai kusan 5 months zuwa 4 months muna yin sa. So cikin ikon Allah, kamar yadda kuka sani, daman sun ce za su yi listing a Q4, wanda yanzu Q4 shine November, October, November, December. So alhamdulillah, yanzu muna cikin Q4, wanda muna ma ƙarshen Q4 zan ce, saboda ina tunanin a saura bai fi kwana, yau muna December 4, so ina tunanin saura bai fi kwana 24 zuwa 26 ba mu fita cikin Q4, wato mu fita mu shiga cikin sabuwar shekara. So akwai abubuwan da mutane za su yi, mutane suna tambaya na me za su yi, me ya kamata su yi akan wannan CEX ɗin. Sannan kuma mutane har yanzu ba su san ya ake wannan mining ɗin na CEX ba, suna dai yin shi ne kawai ba su sani ba. So a don haka na ce ya kamata a ce na yi bidiyo, saboda kafin a zo a yi listing, kar mutum ya zo yana ta wahala kuma bai tara komai ba. So mutane kawai su ba su yadda ake yin sa ba, kawai suna yin sa ne ba su sani ba. So yadda ake wannan CEX.io ɗin hanya ce matuƙar sauƙi wanda mutum zai tsaya ne ya bi procedure mai kyau. Abu na farko da mutum zai yi, wannan mining ɗin da ya sani, akwai crypto balance da ake tarawa, sannan kuma akwai wannan wanda in kana mining za a ringa baka shi. .io ɗin wanda mutane da yawa ba sani ba, apart from taxes da kuma mining da kuma converting. A yanzu idan muka zo za mu ga cewa yawancin mu za ka ga bamu da wannan coins ɗin, bamu da wannan coins ɗin. Majority mu kawai muna tara crypto balance ne, muna tara wannan crypto balance ɗin ne. Sannan kuma akwai wani ɓangare inda za ka ringa boosting ciki na wannan shi crypto balance ɗin. So yanzu ya za mu yi mu ringa mu mai da coins ɗin mu haka? Kamar yadda ku sani, su ba wai wannan crypto balance ɗin suke so ba, wannan suke so mutum ya tara. Idan mutum ya tara crypto balance, sai ya canza shi zuwa wannan coins ɗin, abin da suke buƙata kenan. So yawancin mu ba mu san ma yadda ake converting ba, ba mu san yadda ake wannan canje-canjen ba. So kafin mu je ga inda za mu ga inda suka yi magana akan listing, za mu fara zuwa ga shi wannan a yadda mutum zai yi converting ɗin nan. Yawwa, to idan ka zo nan ɓangaren converting kamar haka. Yawwa, idan ka zo ɓangaren converting, misali kana da crypto balance guda 100 ko guda 200, idan muka zo nan wurin work ɗin nan, za mu ga nan adadin crypto balance da muke da shi a cikin mining ɗinmu. Nan wurin ne za mu ga total. Kun ga yanzu ina da ƙwara biyar. So bari in yi claiming na scout ɗina, saboda waɗanda na yi inviting ina in sun yi, ni ma ina samun wani abu. So gashi nan na yi claiming saboda ku fahimta sosai, ku gan shi da yawa. So gashi nan na yi claiming. Idan na koma work, wato can zan ga total a crypto balance ɗin da nake da shi. A nan kun ga total ɗin da nake da shi. Sorry, saboda network issue, ku ɗan yi haƙuri. Yawwa, kamar yadda kuka sani, daga sama za ku ga cewa ga adadin a total balance, crypto balance na 35. So ya zan yi in yi swapping ɗinsa zuwa wannan coins ɗin? Saboda wannan coins ɗin ake buƙata mutum ya tara, ba wai crypto balance ba. So abin da zan yi, zan koma nan ɓangaren converting. Idan na koma ɓangaren converting, a daga sama zan ga inda aka sa crypto balance, ga total amount ɗina zai nuna mun. Sannan wannan shi ma coins ɗin ina da shi ba yawa. Kai tsaye zan taɓa nan wurin, sai in wato ainihin in na clicking a kansa, sai in taɓa amount ɗin da nake so. In ma guda 20 nake so in canza in yi swapping kenan, in guda 35 ne zan sa 35. So gashi bayan na sa 35 zan taɓa convert. So gashi nan na taɓa converting. So bayan na taɓa converting, zai faɗa min 35 ɗin nan shine fa zai bani 300,399. So kun gani, ya ce min duk ƙwara ɗaya na wannan abin equivalent to 96,000 yake, 96,000 yake duk ƙwara, duk crypto balance ƙwara ɗaya idan an canza shi yana ba da 96,000 coins. So zan taɓa confirm, eh na yadda. Gashi nan da sauransu, gashi nan ya samu successfully converted. Za ku ga in na dawo, za ku ga crypto balance na ya ragu, ya fita gaba ɗaya, saboda na yi swapping ɗinsa zuwa wannan coins ɗin. So wannan shine hanyar da mutum zai yi wannan swapping ɗin, kuma make sure dole sai ka yi shi, saboda yin shi da kake shi ke taimaka maka level ɗinka na ƙaruwa. Domin idan dai ka ce wai kai ba za ka yi swapping ɗinsa zuwa crypto balance ba, to a nan a level ɗin da kake a nan za ka tsaya. Idan kuka lura, za ku ga ina level 8. Idan muka koma ɓangaren level, za mu ga iya amount ɗin da level ke buƙata. Idan kuka lura from, so kamar yadda kuke gani da from stone miner, copper, ga iron miner, ga silver miner, sannan akwai gold miner, sannan kuma akwai platinum users. In kana da miliyan 2 zuwa sama za ka samu platinum. Akwai ruby miner, shi sai ka kai 10 million. Akwai diamond, wato in ka kai 50 million kenan. So ni na fi 50 million yanzu haka saboda na yi swapping coins ɗina.
So hakan zai taimaka maka wurin ƙara level. So kun ga cewa idan dai baka zuwa kana upgrading, kana swapping ɗin wannan coins ɗin, ba za ka taɓa samun level ba, level ɗinka ba zai taɓa ƙaruwa ba. Kuma kun san cewa idan aka yi listing ɗin abu, akan duba ne zuwa ga level ɗinka da kuma mining ɗinka da kuma performing ɗinka da kuma activities ɗinka. So abin da za mu yi yanzu, za mu koma ɓangaren airdrop mu ga wani shirye-shirye suke akan listing, sannan kuma me suka ce game da listing ɗin. Kar ku mance, a nan ɓangaren mining, kafin mu je ga can, akwai upgrading da ake yi. Ana upgrading sosai a nan. Za ka zo nan, ka ga yanzu nan 500,000, in na upgrading, hakan zai taimaka min wannan abu nan ɗin nawa ya ƙaru. Gashi nan wannan mining balance ɗin nawa ya ƙaru. Idan na dawo nan wurin ɓangaren work kamar haka, za ku ga cewa ga wani mining per hour ɗina. So ya ake ƙara wannan mining per hour ɗin? Yadda ake ƙara wannan mining per hour ɗin, nan ake zuwa ɓangaren mining. Idan ka zo ɓangaren mining, so sai ka ringa upgrading na wa'innan abubuwan. Kun gan su? So sai ka ringa upgrading ɗinsu. Gashi nan akwai 540,000. Idan ka zo ɓangaren power, shi ma za ka yi upgrading ɗinsa. Sannan idan ka zo ɓangaren business, gashi nan da ka ta siyan su. Yadda duk kusan lokacin da aka yi Hamster, lokacin akwai inda ake upgrading ana ƙara power, shi ma wannan haka yake. So yanzu za mu koma ɓangaren listing mu ga me suke preparation da kuma shirye-shiryen da suke game da listing. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing da wannan bidiyon, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. So za mu koma ɓangaren airdrop mu ji me suke shirya mana a ɓangaren listing. So za mu koma airdrop. So alhamdulillah, bayan mun shigo ɓangaren roadmap ɗinsu, kun ga sun ce CS Power Tap roadmap. Me ake ce ma roadmap? Roadmap, abin da ake ce ma roadmap, like ka yi planning, ka ce daga wannan zan yi kaza, daga wannan zan yi kaza, daga wannan zan yi kaza, shine roadmap. Abubuwan da zaka yi shine kamar yadda kawai sun ce, suka ce the game changing, how we will do the next season depend on the how active you are now, so keep playing to do. Suka ce wannan season da muke ciki zai depending ne da yawan shigan da kake. A dan haka ne wannan bidiyon ce ku ringa shiga sosai, saboda idan aka zo listing za su yi amfani da wannan yawan shigar naku da kuke. So kamar yadda kuka sani, sun ce Q2 2024 build community. Kamar yadda kuka sani, Q4 ma suka yi listing, ni ba ma sani ba, around ina ga March ne suka yi listing ko April. So abu na uku kuma suka ce empower community, gashi nan da sauransu. Q4 inda suka ce a ƙarshe kuma suka ce Q4 2024, wanda yanzu haka muna cikin Q4, wato final year, muna kuma ƙarshen ma Q4 ɗin, wanda bai fi saura kwana 20 da wani abu mu fita cikin Q4. Suka ce I calculate the airdrop and prepare for listing. A Q4 ne za su yi calculating na airdrop sannan su yi listing. Airdrop and listing in Q4, kamar da sun ƙara sawa a cikin wannan banner ɗin nasu. So wannan na nufin cewa cikin wannan watan za su yi listing, ko nan da sati ɗaya, ko nan da kwana 2, ko nan da kwana 3, za su iya fara magana akan exchanger da kuma converting na airdrop. A da haka ne wannan bidiyon, saboda mutane su fara yin shi, su ci gaba da yin shi, saboda kar a zo a sami issue a daidai lokacin da za a yi listing, kai kuma baka riga ka yi wani abu ba. Don haka ya kamata a ce duk wanda yake yin sa ya zo ya yi activities da na nuna, tun daga kan upgrading na level da kuma upgrading na coins da ma kuma swapping. So wannan shine abin da ya sa ni wannan bidiyon. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Insha Allah masu so su join group ɗinmu na Telegram, link yana profile, a link yana comment ɗina. Idan kuma baka so ma ka je comment da sauransu, idan ka shiga Telegram ka yi searching Musti Tech, yadda sunan mu yake anan, ka yi searching ɗinsa a Telegram, za ka gansa. Za ka ga kuma logo ɗinmu. Logo ɗinmu ba wanda ke da shi in ba mu ba. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Wassalamu alaikum, mu haɗa a next video.